Kamar yadda muka faɗa muku, alhamdulillah, wurin site wanda ake gabatar da aiki a cikin garin Sadai. Alhamdulillahi, muna tare da injiniya wanda yake kula da irin da wannan ayyuka, wanda yanzu za mu tattauna da shi mu ji yaya ake ciki, a wani mataki yanzu wannan aikin yake. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, dan so ka gabatar mana da sunanka da kuma matsayinka a wannan site.
Sunana Injiniya Ahmad Muhammad Abdullahi, ina tare da Fori Associates, sannan kuma ni ne civil engineer na nan ɗin, site supervising engineer.
To, alhamdulillah. To, ranka ya daɗe, ga munan a wannan site naku kuma mun ga yadda ake ta gudanar da ayyuka. Za mu so ka ɗan mana bayani a matsayinka na injiniya, yanzu a wani mataki kuke, sannan kuma matakan da za a bi har zuwa ƙarshen wannan aiki naku.
To, alhamdulillah, makasudin zuwan mu nan saboda a yi tackling ɗin erosion ne, ambaliyar ruwa da ake samu. So kafin mu fara aikin, mun raba shi daki-daki, stage by stage. Za mu fara ne da na farkon stage din, shine za mu fara excavation, mu zo mu yi blinding, sai mu yi iron work, wanda kuma kamar yadda mun gama kuke gani daga farko har ƙarshe, mun yi blinding complete 100%, sannan kuma mun gama iron work ɗinmu kamar yadda kuke gani. To, yanzu a halin da ake ciki mun shiga stage 2 ne, wanda shine casting na base, kasan kenan, yadda zai ba ma shi aikin da za mu yi ƙarfi, ko da ruwa ya zo da sauransu dai akwai solid ground da zai iya tare shi. So yanzu a stage ɗin da muke kenan. Nan gaba kuma muna so mun gama base ɗin, yanzu za mu kama wannan ne, retaining walls, shi asalin walls ɗin wannan da kuke gani kenan yanzu. Kafin nan sai mu zo mu mai da ƙasa, sai mu dan mata aiki, stone pitching muke ce mishi, saboda kan ruwa ya zo har yana ci har ya affecting titin. Kamar yadda yanzu kuka gani, ai titin ya zagonye, ruwa ya wannan ɗinsa. To, insha Allah har final dai shine abin da za mu mai da ƙasa, mu yi stone pitching.
To, injiniya, yanzu muna fuskantar damana, kuma ga yanayin yadda stage ɗin aikin ku yake a yanzu haka. So wane irin tabbaci za ku ba wa su al'umma, musamman ganin cewar wannan aikin ya tafi da sauri ba tare da an samu tsaiko, ko da a ce ruwa ya zo dai at least an yi nisa ba? Wani irin tabbaci za ku ba da al'umma?
Insha Allah za mu ba su ƙarfin gwiwa mai kyau. Shi yasa ma kafin mu fara aikin mun zauna mun yi meeting da mu da other stakeholders din, saboda mu tinkari wani aiki ne ya fi zama mahimmanci, priority kenan. Kuma muka duba muka ga cewa kafin ruwa ya zo dai, in muka samu muka kammala base ɗinmu, shi culvert kenan, ka gan shi can, gashi can, wancan shine inda motoci za su iya wucewa. Dan ka gana ai ba shaguna, wayannan gidajen ma ba sa iya amfana. So sai muka yi prioritizing abun, za mu fara da shi base kafin ruwa ya zo, saboda in baka yi base nan ba, ruwa ya zo, aikin ma ba zai yi ba. To, yana cikin abin da muka ba da mahimmanci gaskiya. Kuma gashi nan kana gani har mun kusan kai 50% ma na abin da. So daga nan da zuwa June, kafin ruwa ya zama dai consistent yana sakowa, in Allah yadda mun wuce wurin. So ba su da wani matsala, in Allah yadda kafin da ruwa ya zo mun gama base ɗinmu kuma mun gama culvert ɗinmu. So suna da assurance, in Allah yadda kafin ruwa ya zo mun gama main priority aikin mu dai.
To, alhamdulillah, injiniya, mun gode da wannan bayani naka, muna godiya.
To, na gode.
Madalla, yawa.
Ganduwa da razo.
Sai Usman memban mu.
Mu fito jama'a, Usman ya yi kira. Ku shigo tafiyar gobe, akwai nasara. Ku faɗa ku kuma 19 ta fitara.
Aikinmu, hujjarmu, Usman Yawo TV.